Da wani irin zafin zuciya ya ce, "Hi Fulani girl, shiru a nan, sai na yi punishing ɗinki. Ummu ta daina kwana ita ɗaya, kayanta, takalmanta da sauransu komai a kai su ɓangare na, kuma zan nuna mata ni Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal Abu Malik zan iya aiwatar da komai, bana son shirme, an ta daina fita outside ɗin ma, Mumu girl." Ya ƙara magana yana kallon Ummu Aiman, kafin da sauri kuma ya kama hannun Ummu Aiman ya ja ta zuwa waje ya rufe ƙofar da ƙarfi. Yana jin yadda Julde ke ihu tana kiran sunansa, amma ya mata banza, kai tsaye kuma ya fice daga ɓangaren baki ɗaya tare da amsar makullin motarsa ya bar cikin masarautar. Zama Ummu Aiman ta yi tare da zabga tagumi, cikin ranta take faɗin, "Alhamdulillah, komai ya kusa zuwa ƙarshe. Zaki na, lokaci yayi da zaka fahimci daɗin zama da mace. Lokaci yayi da zan cire dukkan abin da na yi domin kare ƙimarka da faɗawa halaka akan mata. Lokaci yayi da zaka fahimci lafiyarka ƙalau, kawai an ɗauke maka sha'awa ne." Miƙewa ta yi tare da ficewa gaba ɗaya. Julde kam baccin wahala ne ya ɗauke ta, hannunta cikin baki tana sakin ajiyar zuciya. Ƙarfe 10:50, 11 saura kenan. A lokacin ne kuma ya fakin motarsa, kowa ya bacci sai kukan tsuntsaye da kuma hasken fitilun masarautar wanda ya haska ko'ina. A hankali ya sauke numfashi da idanunsa ya ware kaɗan yana ɗan cije leɓɓansa. Jinsa yake wani iri, yayi weak kamar kuma ya aikata wani abu ba daidai ba. Ƙara sauke numfashi yayi a hankali kuma ya fito daga cikin motar. Cike da natsuwarsa yake tafiya, hannunsa zuba cikin aljihu, kansa a ƙasa. A haka ya isa flat ɗinsa. Guard na ganinsa suka buɗe masa ƙofa ya shiga. Kai tsaye kuma ɓangarensa ya nufa. Tun a nan ya ji zuciyarsa ta fara bugawa da ƙarfi. Tun shigowarsa key ya sa ya buɗe ƙofar. Yana shiga ya rintsa idonsa saboda sautin amon muryarta da ke tashi a hankali. Ƙarasa shiga ya yi tare da rufe ƙofar. Ya jingina da jikin ƙofar, idanunsa ya buɗe tare da sauke ganinsa a kanta. Tana zaune saman kafet ta ture waje guda, hannunta riƙe da cikinta da ke mata masifar ciwo. Sai yarfa hannu take. Da sauri ya buɗe baki ya ce, "Ya salam." Domin sam ya manta da batunta a cikin ɗakin, zai iya cewa ma bai san lokacin da ya kawo ta ba. A hankali kuma cikin wani yanayi na tausayinta da ya ɗarsu a ransa, ya nufi inda take. Da sauri ta ƙara ƙanƙame jikinta waje guda tana sakin ajiyar zuciya na ciwon cikin da yake damunta, ga wani kuma danshi da take ji a ƙasanta. Ƙuri ya mata da idanu, ganin yadda jikinta ke rawa ya san tuntuni ta warke da ciwon maitar da ke damunta, tunda daman bai worse a jikinta ba, ga kuma injection da drip ɗin da ya mata, ga rubutun da Ummu Aiman ta bata, sai dai wani abu na daban da ke damunta. A hankali ya tsaya a kanta, kana kuma a hankali ya tsuguna dab da ita. Sosai yake jin zuciyarsa na bugawa, tsigar jikinsa na ɗan tashi, ga wani sarawa da kansa yake masa, bakinsa daidai kanta. Cikin wata murya ya ce, "Fulani girl." Ya kira sunanta a tausashe kamar mai raɗa, yayin da kuma muryarsa ƙwarai ta yi tasiri a cikin dodon kunnenta, wanda ya haifar mata da natsuwa da kuma kasala a jikinta. Maimakon ta amsa sai ta saki kuka tana ƙara matsa cikinta. Ganin haka ya sa ya ɗan lumshe idanunsa. A karo na farko a rayuwarsa da yake jin bai aikata abu daidai ba, cikin wata kasalalliyar murya mai saukar da kasala a jikin mutum ya fesa mata hucin numfashinsa kafin ya ce, "Hi, me ya faru Fulani girl?" Maimakon ta shiru sai ta ƙara sakin wani gigitaccen ihu wanda ya sa Abu Malik saurin zubewa a ƙasan kafet domin baya jure irin wannan ihun. Mutanen da suke kansa sam ba su so. Ganin yadda take kuka da gaske da kuma dukkan ƙarfinta ya sa a hankali ya miƙa hannunsa tare da riƙe ƙugunta sosai. Cak ya ɗaga ta tana turjewa. A hankali ya ɗora ta bisa cinyarsa wacce ya miƙar saman kafet. Idanunsa ya buɗe tare da kallon fuskarta da kuma hannunta da ke riƙe da cikinta. Narkakkun idanunsa ya sauke a fuskarta kafin ya sa tafin hannunsa wanda yake fidda gumi ya tallaɓo haɓarta sosai. Cikin wani irin abu ya ƙara matsar da fuskarsa gare ta, ya zama suna facing juna sosai, numfashinsu na haɗewa waje guda.
Yatsarsa ya sa ya ɗan shafi hawayen fuskarta kafin cikin wata lafiyayyen murya mai narkar da zuciya ya ce, "Me ya faru? Ni ko?" Kuka ta sa tana zame fuskarta tare da ƙoƙarin zame jikinta. Da sauri ya jawo ya manna ta da ƙirjinsa tare da sanya hannunsa ya rungume ta sosai. Yana jin yadda jikinta ke ɓari, bayanta ya shiga bubbugawa. A hankali kuma ya ce, "Shiru, Ballawon ɗinki ne." Ya faɗa yana ƙara haɗe ta da jikinsa tare da bubbuga bayanta yana lallashi. Kuka ta sa tana tura fuskar ta ƙirjinsa, jikinta na rawa ta kama hannunsa tare da mannawa a fatar cikinta. Wata ajiyar zuciya Abu Malik ya sauke yana jin yadda kansa ke sarawa yana juya masa kafin kuma ya ji ta ce, "Wayyo Ballawo, ciki na bafi." Ta faɗa numfashinta yana yin sama saboda wani irin murɗa da cikin ya mata. Da sauri ya ƙara matse ta jikinsa, murya can ƙasa daidai kunnenta ya ce, "Shiru Fulani girl, Ballawo ne, it is okay, shiru kulu." Ya faɗa ya manna hannunsa mai taushi a samar fatar cikinta tare da murzawa. Cike da gamsuwa, hallaka Abu Malik har lahira, wannan dalilin zai tabbatar da zamana Oba of Kanzab. Idan ba haka muka yi ba, babu ta yadda za mu iya samun damar mallakar abin da yake ranmu. Cike da gamsuwa wanda yake sauraron abin da Otum yake faɗa, ba tare da kuma wani abu ba, Otum ya ƙara cewa, "No, ka bar komai a hannuna, ni zan komai. Kuma tabbas a yau sai al'ummar Alifin da Kanzab baki ɗaya sun shaida mutuwar Abu Malik. I will get you back." Ya faɗa yana zara wayar a kunnensa tare da juyawa ya bi wata hanyar daban. A can cikin flat ɗin Abu Malik kuwa, zaune Julde take cikin wata haɗaɗɗiyar abaya mai bala'in kyau. Gaba ɗaya jikin abayar stones ne, sai gashin kanta da ya kwanto har gaban goshinta kamar na jarirai, sai sheƙi suke. Leɓɓanta sun sha lipstick masu kyau, ya yi mata wani kyau. Wayar Ummu Aiman ce a hannunta tana yin game. A hankali kuma lokaci-lokaci take ɗaga idanunta tare da saukewa a kan ƙofar ɓangaren Abu Malik. Sansanyar idanunta ta janye tare da mayar da su saman wayar. A hankali kuma ta sake ɗaga kanta jin an turo ƙofar falon an shigo. Murmushi ta yi ganin Ummu Aiman riƙe da basket ɗin abinci. A hankali Julde ta yi ƙasa da kanta tare da faɗin, "Barka da yammaci, Ummu Aiman." Murmushi Ummu Aiman ta yi kafin ta ajiye basket ɗin ta ce, "Yauwa daughter, ya game?" Murmushi Julde ta yi tana faɗin, "Ummu, na iya yanzu ai." Jinjina kai Ummu Aiman ta yi kafin ta ce, "Ok, maza ki je ki kai wa Ballawo ɗinki lunch ki zo." Miƙewa Julde ta yi a hankali tana gyara zaman rigar jikinta, kasancewar hannun rigar a tsaye yake har zuwa shoulder ɗinta. Har ta tafi sai kuma Ummu Aiman ta ce, "Zo nan Hauwa'u." Ta faɗa a sanyaye tana ɗan jan numfashi. Haka nan Julde ta ji gabanta ya faɗi, a sanyaye ta dawo ta zauna tare da kallon Ummu Aiman ba tare da ta ce komai ba. Murmushi Ummu Aiman ta yi a hankali ta matsa kusa da Julde tare da sanya hannunta ta riƙe na Julde sosai. A hankali kuma cikin sanyin murya mai ɗauke da tarin alhini da kuma nauyi ta ce, "Kar ki ji tsoro Hauwa'u, kawai na zaɓi ne miki wannan maganar a daidai wannan lokacin domin kina gab da ɗaukan dukkan wasu nauyi na Abu Malik. Na zaɓi na faɗa miki wannan maganar tun kafin zaki ya zama uba, domin ina da tabbacin za ki iya kulawa da dukkan ihu da kuma surutan da zai yi. Ina da tabbacin hakan." Shiru ta yi tana sauke numfashi, a hankali kuma ta ja ajiyar zuciya kafin ta ɗaura da faɗin, "Kin san a rayuwa mutum bai iya zaɓa wa kansa yadda zai kasance ko kuma ya zaɓa wa kansa kalar rayuwar da yake son yi a wannan duniyar. Abinda duk Ubangiji ya zana a littafin rayuwarka shine zai kasance da kai. Hakanan duk tarin ƙaddarar da za ta samu mutum, Ubangiji ya daɗe da rubuta hakan a allon da baya goge rubutu. Ubangiji ya rubuta hakan jikin Lauhil Mahfuz. Kenan duk yadda rayuwa ta yi da mu ko kuma wani ya yi da mu, dama Allah ya san da hakan domin ƙaddarar abu ne. Mutum bai isa ya sanya ka kasance a haka ba, sai dai ya zama sanadi." Shiru ta yi saboda wani irin zazzafan hawaye da yake shirin sauka daga cikin ƙwayar idanunta. Da sauri kuma ta mayar da hawayen ganin yadda Julde ta fara gigicewa, duk da cewa ba komai take fahimta a zantukan na Ummu Aiman ba. Cikin ƙarfin hali da kuma juriya Ummu Aiman ta ce, "Na san ko bayan babu ni za ki iya riƙe min zaki.
Na san ko bana kusa da ku za ki iya dukkan abin da zai je ya dawo na Abu Malik. Hauwa'u, Abu Malik mijinki ne. Da wani mugun sauri Julde ta ɗaga jajayen idanunta, jikinta na wani irin rawa da mazarin gaske, tamkar wacce aka sanya cikin ruwan ƙanƙara, yayin da wani ruwan hawaye mai tarin sanyi ya biyo idanunta ya sauka a kan fuskarta, kafin kuma wani hawayen mai zafi ya biyo, hawayen farin ciki. A wannan karon hawayen tausayin kanta da na Abu Malik ɗin ne ya shiga zuba a idanunta. Yaya za a yi ta zauna da mutumin da baya son ta? Wani kalar zama za ta yi da shi? Matsayin miji ko kuma wanda ya taimake ta? Umma Aiman ta yi murmushi ta ce, "Calm down Hauwa'u, na sani tun zuwanku kina son Ballawo ɗinki, haka ne?" Abubuwa biyu ne suka taru suka haɗe wa Julde a wannan karon. Ga wani kunya irin ta Fulani, ga kuma mugun so da ƙaunar Ballawo ɗinta da ke maƙale a ƙasan zuciyarta. Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi domin ba ta jin za ta iya amsa tambayar da Ummu ta yi mata. Don haka sai ta shiga wasa da yatsun hannunta, hawaye wani na korar wani. Ganin yadda ta shiru ya sa Ummu Aiman faɗin, "Na fahimta, Hauwa'u, mata da yawa suna faɗa a kan namijin da bai kama ƙafar zakina ba, bare kuma ke da kika samu kamar Abu Malik. Babu soyayyar kowa a zuciyarsa sai ta iyayensa da kuma 'yan uwansa. A yanzu kike da damar samun zuciyar Jalaluddin, domin yanzu a namijinsa yake. Hauwa'u, ba komai yasa nake faɗa miki haka ba, saboda zan bar miki dukkan nauyin Abu Malik ya koma wajenki. Hauwa'u, na bar miki amanar Abu Malik duniya da lahira. Farin cikinsa ke ce, ke ce rufin asiri a gare sa, ke ce kwanciyar hankalin Abu Malik. Namiji yana zama jigo da kuma garkuwa ga matarsa, amma a yanzu ke za ki zama jigon Abu Malik, ke za ki zama bango da zai jingina ya ji daɗi. Na bar miki amanar Abu Malik." Da sauri Julde ta miƙe tsaye tare da girgiza kai, hawaye na zarya daga idanunta. Cikin kuka ta ce, "Menene yasa? Ina zaki da zaki bar min amanar Ballawo? Tare na ganku, don haka Ummu ke ce zaki ci gaba da kula da shi, ke ce zaki ci gaba da bashi abinci, ki kula da lafiyarsa. Don Allah kada ki ɗora min abin da ba zan iya da shi ba Ummu Aiman." Ta faɗa tana sakin wani irin kuka mai tsuma zuciya, jikinta duk rawa yake. Miƙewa Ummu Aiman ta yi tare da zuwa inda Julde take tsaye ta ce, "Ba na nufin zan bar wajen nan. Kin san a yau za a naɗa Abu Malik sarkin Kanzab. Ba ni da iko ko damar zuwa gare sa. Ba ni da wannan ikon, ni ba kowa ba ce face ƙwarƙwarar sarki. Ba ni da wani power, ba ni da wani freedom. Na yi abin da nake so tuntuni. Na gina mana namu gidan can bayan masarauta wanda za mu koma, balle ni da ban haihu da sarki ba. Wannan dalilin ya sanya na ce miki ki kula da Abu Malik. Na baki amanar zakina. Ubangiji zai kula da rayuwarsa, kenan za ki kula da shi. Kada ki taɓa nisa da shi. Kada ki bari ya maki nisa Hauwa'u. Mace ta gari ita za ta zama farin ciki ga rayuwar mijinta. Abu Malik namiji mai ƙarfin gaske da kuma isasshiyar lafiya. Ba komai na sani a kansa ba, saboda dukkan maƙiyansa su ba da wata dama da za a iya gane abubuwan da suka yi masa na cutarwa ba." Shiru ta yi lokacin da hawaye ya gama wanke mata fuska kafin ta ce, "Abu ɗaya na sani game da Abu Malik, yana da tarin baiwa, ma'ana shi mutum ne mai yawan buƙatar mace. Ba ni da tabbacin yana neman matan banza. Kai ba zai taɓa aikata hakan ba, domin tuntuni na ɗauki matakin hakan, amma mummunar ƙaddarar da ta faɗa masa ya sanya ya zama lusari, ya zama kamar mata maza. Amma a yanzu mijinki lafiyayye ne. Kada ki ba da ƙofar da wata mace za ta raɓe sa, domin ba zai iya controlling kansa ba. Ko matarsa Bola, a yanzu ba ke kaɗai ba ce matarsa, akwai wata kafin ke. Hatta ita ban yadda ki bata wata ƙofa da za ta kasance ita da shi ba, domin duk tarin ƙiyayyar da yake mata ba shi da shamaki a kan mace. Ba lallai ki gane yaya yake ba, amma soon za ki fahimta. Abin da ya nema wajenki, ki masa biyayya, ki masa mubaya'a, ki basa. Na yi imani Abu Malik ba zai taɓa cutar da ke ba, balle a yanzu da ya zamana dukkan weakness ɗinsa ke ce." A hankali Ummu Aiman ta zame ƙasa wajen ƙafafun Julde tare da ɗora hannayenta a saman ƙafarta. Subhanallah! Wani kuka Ummu Aiman ta sanya, kukan da ko mutuwar marigayi King Tunde Muhammad Jalal ba ta kamar sa ba. Cikin muryar kuka ta ce, Na roƙe ki don girman Allah tare da sunayensa guda 99, ki kula da rayuwar Abu Malik, ki kula da rayuwar Jalaluddin. Ki taya shi mulkin jama'ar Kanzab. Bai san komai na sarauta ba, amma babu mutum mafi dacewa da wannan kujerar sai mijinki Jalaluddin. An shiga tsakaninsa da ɗan uwansa Adams, an ɗauke masa mahaifiyarsa Queen Romana, kakarsa ba ta da wadatacciyar lafiya wacce za ta kula da shi. Mutum guda nake da tabbacin 'ya'yan sarauta yake son Abu Malik, ita ce Salima, ita ma mahaifiyarta ba ta son abin da take. Su waye magautan mijinki? Ba wanda ya sani. Lokaci kawai muke jira wanda zai bayyana komai. Yauwa, sai Hadima Zubaida. Komai kike so ki gaya mata, kuma ki je gare ta. Da sauri Julde ta faɗa jikin Ummu tare da sakin kuka ta ce, Ummu, na amshi amanar ki da hannu biyu-biyu, Ubangiji ya taya ni riƙo, Allah ya kula da lamarinmu. Ina son Billawo, ba zan bari komai ya cutar da shi ba. Da a ce wani abu ya same sa, gwamma ya samu. Ta faɗa tana sakin kuka. Murmushi Ummu Aiman ta yi kafin ta ce, A'a, daga ke har shi babu wanda zan so wani abu ya same sa. Ke ce Abu Malik, Abu Malik shine Julde. Kun zama hanta da jini, kun zama Laila da Majnun, kun zama Romeo da Juliet. Ƙarfin shakuwa da kuma soyayyar ku ya zarta nasu. Daidai haɗa ku da Titanic. Ki so mijinki, ki ba shi kulawa. Irin mugun soyayyar da Abu Malik zai maki, wata rana za ki gode min. Kin ji ‘'ya'yata? A yi rayuwar aure lafiya. Ummu Aiman ta faɗa tana goge hawayen da suka yi shirin sauka daga kan fuskarta. Kafin a hankali ta miƙar da Julde tsaye, ita ma ta miƙe kafin ta ce, Zan tafi yanzu, akwai kaya a wata kit na ajiye miki. Tana faɗin haka ta yi waje tana sakin kuka, domin ta san dole a yau za ta koma sasan da aka tanada domin ƙwarƙwarorin sarki. Zubewa Julde ta yi a wajen tana sakin wata lafiyayyar ajiyar zuciya. Ko kuka a wannan karan ta kasa, Ummu ta tafi ta barta da nauyi mai girma domin juya Abu Malik a wajenta abu ne mai matuƙar nauyi. A hankali ta miƙe tsaye tana goge fuskarta kafin a sanyaye ta ɗauki basket ɗin ta nufi ɓangarenta tana sauke numfashi da ƙyar. Abu Malik kam yana zaune a kan kujera yana danna system ɗinsa, shi kansa ba zai iya cewa ga abin da yake yi ba. Danna keyboard ɗin kawai yake cikin zafin nama da kuma zafin zuciya. Daga jiya zuwa yau abin da yake ji yana neman zautar da shi da kuma ɗauke numfashinsa da gangan jikinsa. Wani irin ɗimataccen abu yake ji yana masa yawo a saman mararsa zuwa saman jalal ɗinsa. Ga wani harbawa ita kaɗai da take tana dripping. Rabon da ya ji haka tun yana ɗan 15 a duniya, sai kuma jiya abin ya taso masa babu zato babu tsammani. Wani irin masifaffen ciwo yake ji a ƙasan cibiyarsa, yana jin yadda mararsa ta yi wani bala'in kumbura. Al'amarin da ya fi kama da na mai buƙatar mace. Da alama dukkan sperm ɗin da suka danƙare suka kwanta masa a mara tsayin shekaru wajen 15 su ne suke shirin galabaitar da rayuwarsa.